Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Girgiza kai ta shiga yi tana faɗin, "Allahu Akbar, Maryamu, lokaci yayi, Allah ya nufa zaki mutu da aure, Allah ya ga abin da ya gani, shi yasa ya ɗauki rayuwarki a wannan lokacin da zaki shiga wata sabuwar rayuwa. Allah ya sa aljanna ta zama komarki." Yanke jiki Mahanur ta yi ta sume gwanin ban tausayi, saboda lokacin duk mazan gidan na masallaci. Sauran matan da ke nan suka cika ɗakin ana ta koke-koke, babu ma wanda ya bi ta kan Mahanur. Ko da garin Allah ya waye, barista, kaf ilahirin dangi na kusa da na nesa da mutanen gari sun samu labarin mutuwar mahaifiyata. Na yi kuka sosai kamar zan zauce. Fatima ke da ƙarfin halin yi min nasiha, amma idanu da kunnuwa na sun rufe, bana jin komai, sai muryar Momi tana yi min nasiha a daren jiya. Dadi wanda ya kwana da amaryarsa, samun labarin rasuwar Momi ya sa ya ruɗe sosai, sai san batu yake yana faɗin duk shine ya janyo wannan abin da ya saki matarsa suna zaune lafiya, ya auro wata 'yar bariki. Dafe kai yayi yana hawayen nadama wanda bai da amfani. Hassan Tiramla sai da suka yi kuka domin babu wanda ya kawo Momi mutuwa nan kusa, tunda ba wani rashin lafiya take yi ba. Zuwa ƙarfe 10 na safe aka sallaci gawarta a fadar mai martaba Sarki Usmanu cike da dubban al'ummar musulmi, aka kai ta gidanta na gaskiya. Mahaifin Mom ya ce baya son a yi wani zaman makoki, wanda duk ya zo ya yi gaisuwa ya tashi ya tafi. Ni da Mahanur ya ne muka yi muna kuka da sambatu, ko ruwa ba mu sawa bakin mu ba, saboda tsabar jimamin rashin da muka yi. Yinin ranar ana ta shigowa gaisuwa har sa'an Tiramla da kukansu suka iso. Da ƙyar aka rarrashe su suka tafi. A nan gidan muka kwana saboda Fatima ta kasa gane kaina. Washe gari Professor ya iso ƙasar da kukansa wiwi kamar wani ƙaramin yaro, domin ya san yayi babban rashin mace ta gari irin Maryama a karo na biyu. Yana addu'ar Allah ya sa ta zama matarsa a Aljannatul Firdausi. A taƙaice dai kwanaki 3 muka share a gidan. Daga bisani iyayen mom suka yi mana nasiha, aka yi maganar abin da ta bari a raba gado saboda sauke mata wannan nauyi. Ni dai nace na yafe, bana buƙatar komai. Shi ma Professor bai karɓi komai ba, sai aka cire wa iyayen mom sauran aka ajiye wa Mahanur da Khalil. Ba dan na so ba aka ba mu umarni mu koma gidanmu. Muna komawa gida na ga Fatima ta ɗauko littafin da na ga kullum sai ta yi rubutu a ciki. Rike littafin nai nace, "Ni kam wai menene kike rubutawa haka kullum a cikin wannan littafin da ba a son na gani?" Murmushi ta yi tace, "Kada ka damu, wannan littafin yana ƙunshe ne da wasu muhimman sirri, mallakin ka ne, idan lokaci yayi zan baka shi kyauta." Hiranmu na soyayya muka ci gaba da yi. Washe gari na ce da Fatima zan je fada na sanarwa da mai martaba maganar Salim kafin Dadi ya yi yunkurin karɓe ta daga wurinmu. Nan muka shirya da Mahanur ɗin muka nufi fada. Ba mu jima ba sai ta ji bugun gate. Hijabi babba ta sanya ta fito, wa za ta gani? Shamsiya ce, ta ƙara ƙiba da haske da kyawu, alamar hutu ya bayyana a jikinta. Tana sanye ne da abaya mai shegen kyau da tsada, ta yane kanta da mayafinsa. Yatsun hannunta zoben zinare ne guda biyu, sai waya ƙirar iPhone wanda akalla kuɗinsa zai kai 900,000. Ɗaya daga cikin motocin Dadi ne fake a gefe, da alamar direba ne ya kawo ta. Kallon kallo muka shiga yi wa juna, daga bisani ta ce, "Assalamu alaikum. Tima, na zo yi muku gaisuwar rasuwa ne." Wani irin haushinta ne na ji ya taso min, na ce, "Wa alaiki salam, amma ba a nan aka yi rasuwar ba ai, ki tafi can idan har da gaske kike ki yi musu gaisuwar." Ina ƙoƙarin mai da gate ɗin rufe ta shigo ta ce, "Fatima, menene yayi zafi haka? Har zan zo inda kike amma ki mai da gate zaki rufe?" Wasu zafafan hawayen da ke ƙoƙarin zubo min na goge saboda tunawa da na yi da Momi. Na ce, "Komai ma yayi zafi Shams, saboda Allah ki rasa wanda zaki aura duk duniya sai baban mijina, ki yi kishi da mahaifiyar mijina, gashi nan a sanadin auren ku na cin amana ta bar muku duniya, sai ku tsinci abin da za ku tsinta a ciki, butuli kawai wadda bata san kunya ba." Murmushin takaici ta yi ta ce, "Irin wannan ranar nake matuƙar jin tsoro da zaki kasa fahimtar dalilin da yasa na yi wannan auren, shi yasa na ƙaurace miki, saboda na san dukkan abin da zan faɗa miki a lokacin ba za ki taɓa fahimta ba. Amma duk da haka zan wanke kaina, ya rage ruwanki ki yadda da ni ko kuma ki ƙaryata ni." Fatima Muntari shine ya haɗa ni da Alhaji Muhammad Raji a matsayin sabon client ina wanda yake neman auren yarinya wayayya wacce bata taɓa yin aure ba. Jin haka, ba tare da dogon bincike ba, sanin asalin wane ne wannan sabon client ɗin, na aminta, aka bani namba ɗin shi, muka fara waya. Wasa-wasa soyayya da shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu ba tare da mun haɗu ba. Abin da na sani, ina yawan tura masa hotuna na, idan na tambayi nasa sai ya ce ranar da muka haɗu zan gan shi da kyau. Ban wani damu da hakan ba saboda a lokacin bani da wani buri da ya wuce in ganna ɗakin mijina. Duniya ta yi min zafi tunda kika tafi, na daina aikata saɓan Allah, ina ta neman gafarar Ubangiji. Abin da za mu ci ma gagarar mu yake yi. Gashi kaka babu isasshen lafiya, yawan shan taba ya mata illa sosai, har aka kwantar da ita a babban asibiti, kuma ban da ko sisi. Duk abin da na mallaka na sayar a wurin yi mata magani, amma jikin ya ki daɗi. Dole na sayar da waya ta babba na sayi ƙarama saboda mu rinka magana da Alhaji Muhammad kamar yadda ya sanar da shi sunansa. Ganin ciwon nata ya tsananta, sai na koma wa sagu gurin yan uwanta waɗanda suka rage. Su ne suka ba da shawara a saka gidan a kasuwa saboda a nema mata lafiya. Kwatsam aka sayi gida, muka biya kuɗin, aka yi mata aiki, amma ba a dace ba, ta zo ta rasa ranta. A lokacin ne na sake fuskantar matsi da tsangwama a wurin yan uwan kakana. Suka bani sati 2 rak in fitar da mijin aure ko kuma in bar musu gida, ba za su iya zama da ni a haka nan ba. Alhaji na sanarwa, sai ya nuna farin cikinsa, ya ce zai turo mutane a nema masa aure na. Haka kuwa aka yi, mutum biyu ne suka zo da sadaki da kuɗin gaisuwa tare da saka lokaci sati 2 kamar yadda aka buƙata. Babu wani shirye-shiryen da na yi domin ba ni da komai, haka na yawaita neman zaɓin Allah har na kira ki na faɗa miki an saka bikina. Idan baki manta ba, ban faɗa miki wane ne mijin ba. Kin dai ce min yayi daidai da na ƙanin mahaifin Lamir, ba lallai ki samu zuwa ba. Dama na kira ki ne domin na nemi taimakon kuɗin da zan siya koda katifa ne, saboda na san kina cikin daula. Sai na kasa yin magana. Satin biki da aka zo da lefe na gani na faɗa, a lokacin ne na tabbatar lallai Alhaji Muhammad mai arziki ne, duk da baya wani kashe min kuɗi. A ranar kuma ya bayyana min kansa, inda na gano shine mahaifin Lamir. A nan take na ce da shi na fasa auren, ya rinka yi min magiya da ban baki, ya jaddada min sun rabu da mahaifiyar Lamir, idan ma saboda ita ce zan fasa auren nasa. Maganar da ake yi, ita ma a satin za ta ɗaura aure. Daɗin baki da irin nasa na maza ya dinga yi min, kuma ya nuna min ba haramun ba ne a addinance. Shine fa na amince saboda ba ni da wani mafita. Idan na ki, ƴan uwan kaka za su kore ni, ban san ina zan saka kaina ba. Dole komawa gidan jiya zan yi, wanda bana fata. Na yi masa magana ba mu da komai na kayan ɗaki, ya ce ba matsala. Haka aka fara biki, amma da tunanin Lamir da ke nake kwana nake tashi ta yadda zan fuskance ku. Wannan dalili yasa na ji tsoron zuwa gidan su marigayiya gaisuwa, don kada a yi min kallon mara imani. Ni kuma na san har ga Allah ba da wani manufa na yi auren nan ba. Fatima, iyakacin gaskiya ta kenan, amma fa sai idan zaki yarda. Allah ya ƙara haƙuri, ina gaishe da Lamir kuma na barki lafiya. Tana kuka haka ta fice ta bar gidan. Ban dakatar da ita ba har na ji tashin motar su, na koma cikin falo ina nazarin maganganun Shams. Maganar gaskiya, zaman da na yi da Shams na san mutum ce mai amana, sirri da gaskiya, uwa uba jajircewa akan matsalar take da ita. Koma dai menene, Allah zai bayyana gaskiya. Ko da muka dawo, Fatima ta faɗa min Shams ta zo, amma bata sanar da ni yadda suka yi ba. Mun samu nasara, mai martaba ya aminta da maganar Salim har ya ba da dama ya turo iyayensa. Da labarin neman auren Mahanur ya riski Daɗi, yana ta faɗa wai ina son raba shi da ‘yarsa, saboda haka ta tattaro ta dawo gida. A ranar ta yi kuka sosai, har da cewa za ta kai ƙararsa wurin kaka Hajja. Har da cewa za ta kai ƙararsa gurin kaka Hajiya. Na kwaɓe ta saboda yawan kai ƙara babu kyau, kar ta saba da hakan ko da ta yi aure ta kasa yin haƙuri. Nasiha na yi mata sosai, muka ɗauke ta har ƙofar gidan saboda bana ra'ayin ganinsa shi da amaryarsa Shams. Ranar gidan ya yi mana faɗi domin Mahanur carbon copy ɗin momi ce a wurinmu, tana da son mutane da kuma saurin sakewa. A washe gari iyayen Salim suka kawo kuɗin aure, aka yanke musu wata ɗaya, amma Daɗi ya kafe sai watanni 3 masu zuwa. Alfarma suka roƙa a bar shi a wata ɗayan, amma ya baɗa wa idanuwansa toka ya ce idan ba watanni 3 nan ba babu ruwansa, domin bai da kuɗin yin hidima. Na ce in dai wannan ne matsalar, na ɗauke masa komai. Kallon mamaki yake bi na da shi saboda ya san babu ta inda kuɗi ke shigo min, tunda ba wani sana'a ko aiki nake yi ba.
Amma sai ya aminta da hakan saboda ya ga iyakata. Yana sane ya ƙyale ni babu abin yi domin rayuwarmu ya tagayyara in kasa riƙe Fatima mu rabu. Tunda bai samu hakan ba, kowa ma ya rasa. Amma cikin ikon Allah, abincin da ke gidana insha Allah zai kai mu shekaru 2 ko ma fiye da haka muna ci bai kare ba. Ko da kuwa mun ninka yadda muke, babu abin da nake saya sai nama ko kifi da kuma kayan miya. Abin da ya ƙara bakanta zuciyarsa, watannin mu 4 kenan da aure bai taɓa samun labarin mun samu saɓani da Fatima ba. Duk kuwa da cewa mukan samu saɓanin, amma a tsakaninmu za mu yi fushin mu har mu gaji mu shirya babu mai ganewa. Akwai lokuta da dama da mukan samu misunderstanding da Fatima saboda ɓacin rai in ƙauracewa shimfiɗarta da abincinta. Mu yi kwana da kwanaki har mu gaji mu sasanta kanmu. Babban damuwa ta yanzu shine rashin takamaiman abin yi, amma insha Allah zan nemi business da kuɗin da momi ta bani. Muna watsewa daga fada na nufo gida, nake labartawa Fatima dukkan yanda muka yi da Daddy. Shawara ta bayar mu bincika a kasuwa nawa ne gram ɗin gold sai a sayar a fara shirye-shirye. Kaka Hajiya ta yi faɗa kamar bakinta zai cire akan halin Daddy, amma bai canja magana ba. Waya na yi da Salim in ji inda za su zauna saboda ya samu aiki a Kano. Ya ce a nan gidan iyayensa akwai ɓangaren da aka ware masa, a nan za a yi jere, idan hutunsa ya ƙare sai su wuce Kano tare. Muka yi shawara da Fatima za mu gyara mata gidanta na nan. Can kuma Kano sai a tafi da kuɗi a sayi abubuwan da za a zuba a gidan. Maman Hanif da Uncle Nasir suka kira ni muka zauna, suke faɗa min sun samu labarin rashin mutuncin da Daddy ya shuka a wurin saka rana. Saboda haka a bar komai a hannunsu, za su yi dukkan abin da ake buƙata na auren. Muka yanke shawarar za mu aje mata gold ɗinta, idan babu wani buƙata sai ta tafi da shi gidan mijin saboda halin rayuwa. Kwatsam muna dawowa gida wata ranar Juma'a mun tafi ziyara, sai ga wani dattijo da notice wai an ba mu kwana 2 mu bar gidan nan saboda Daddy ya sayar da shi har an biya shi. Kuka Fatima ta fashe da shi na bakin ciki, duk da na san saboda Allah take so na, duba da abubuwan da suka faru a baya, har sace mata talabishin da set ɗin akwatunanta guda biyu na lefe aka yi. Na ce zan saya mata wasu, ta ce ta yafe har lahira tunda akwai sauran set ɗaya na wurin momi wanda ta yi mata, sai talabishin kawai na siya mata. Godiya na yi wa dattijan, muka zauna kamar wanda ruwa ya cinye. Na ce ki daina kuka Fatima, dukkan abin da kika ga ya samu bawa to muƙaddari ne daga Allah. Insha Allah ba zan sake dogaro da kowa ba sai Allah, ba zan sake dogara akan dukiyar wani ba, zan tashi tsaye in nemi halali na domin inganta rayuwarmu. Maza ki shiga gida kin ji, zan je na dawo. Jiki a sanyaye ta fito daga motar ta shige ciki. Yawo kawai nake yi a cikin gari, na rasa inda zan nufa saboda Salim abokin shawarata yana Kano wurin aikinsa. Gajiya na yi da yawo, na nufi ofis ɗin agent masu ba da rent ɗin gidaje. Na yi musu bayanin gida nake so mai kyau, two bedroom flat. Mota na muka shiga da mutumin muka nufi wani unguwa inda sabbin gidaje suke. Sai dai tsarin bai yi min ba, haka muke ta yawo a cikin gari har yamma ya yi. Na ga alamar ya fara gajiya da ruwan ido na, ya ce ranka ya daɗe, idan har gidan haya kake so da gaske ina baka shawara, idan har baka zaɓa cikin wanda muka tafi ba, ba lallai ba ne ka samu gidan da ya kai su kyau da tsari wallahi. Na yi masa bayani na fi son inda ba cikin gari ba. A nawa wautar ina son yin nisa da kowa ne, ina ganin tunda har mahaifina ya iya aikata min irin haka, kowa ma idan ya samu dama zai yi min fiye da wanda ya yi. Haka muka juya neman gida har dai muka samu irin yadda nake so, babu wanda ya taɓa zama a cikin gidan, komai sabo ne fil. Ofis ɗinsu muka dawo aka yi cinikin gida, ya ce miliyan 2.5 ne idan saya zan yi, haya kuma ₦150,000 ne a shekara. Sai na ga idan na sayi gidan ba wasu kuɗin kirki ne za su rage a hannuna wanda zan yi kasuwanci ba. Sai na yi musu transfer aka rubuta min receipt, hayar mu zai fara ne daga gobe. Gida na dawo, har lokacin Fatima bata cikin walwala domin ko girki ta kasa yi. Bayani na yi mata cewa an sami gida mai kyau na biya, ina son a cikin daren nan mu fara haɗa kayanmu, tun da safe zan nemi babbar mota a kwashe kayan, kuma zan yi hayar masu haɗa gidaje da kujeru a tafi da su a gyara wurin. Na roƙe ta alfarma kada ta sanarwa kowa dalilinmu na barin gidan, ko da an tambaye ta kawai ta ce mun siya gida ne muka koma. A dan ranar muka haɗa ƙananan kaya wanda za mu iya sannan muka kwanta. Tun da safe na fitan samo babbar motar kwasar kaya da maza uku masu aiki, aka fara cire kayan ana ɗorawa a kan motar. Sai ga Mahnur ta zo cikin motar haya tana kuka ganin ana kwasar kayan mu ta yi turos. Gefe na jata ina tambayar ko lafiya.
Ta ce Daddy ya kori duka 'yan aikin Mommy da ke gidan, kuma ya ba wa Shams umarnin wai ni ce zan ci gaba da yin girki, shara da kuma wanke-wanke. Ta ce ita duk wannan ba damuwarta ba ne, don ko lokacin da mom tana raye tana yin aikin gida tare da masu aiki. Babbar matsalar, ko me ta yi Shams ba ta gani sai ta yi korafi, ba ta tashi korafin sai Daddy na gida, za ta dinga mita tana maimaita abu ɗaya. Abin da ya fi komai ɗaga mata hankali shine yadda Shamsiya ke romancing Daddy a gabanta da masu gadi. Idan ta tashi rashin mutunci cikin dare sai ya hana su bacci da sambatu. Ta ce, "Bibi, gaskiya ba zan iya zama wannan gidan ba, saboda Allah dubi yadda na lalace na fita hayyaci na saboda azaba da tunani. Gaskiya idan ka kore ni a gidanka, wurin kaka Hajiya zan koma da zama." Ajiyar zuciya muka sauke duka. Fatima ta ce tabbas Shams za ta iya aikata irin wannan hali saboda mace ce mai son zuba mulki da san banza, domin ko a baya sun ta riƙe mata wanki da guga, share ɗakin ta da kai ruwan wanka, kai har girki idan za ta yi baki mun tare ne ke mata. Ta ce, "Mahanur, ki yi haƙuri kin ji, ki koma gidanku, ba zan so ki rabu da Daddy a haka ba. Kwata-kwata sati nawa ya rage ki shiga sabuwar rayuwa, don Allah ki yi haƙuri ki koma." Hawayenta ta share ta ce, "Na ji Bibi, amma ina za ku je da kayan nan? Naga ana ta haɗawa haka." Ƙarya na yi mata na ce sabon gida na saya mana shine za mu koma. Ta ce Allah ya sanya alkhairi, shine babu gayyata. Yanzu tun da na zo da ni za a yi komai. Harara na yi mata na ce, "Are you sure Daddy ba zai miki faɗa ba?" Na ce ko kaɗan, zan faɗa masa wurin ku na zo, sai dai matarsa yau ta shiga kicin ta nema musu abincin da za su ci na rana da kuma na dare. Fatima ta ce matarsa ko mamarki? Tsaki ta ce Allah ya kiyaye. Wallahi matar Daddy nake kiranta, idan kuma bata amsa ba ruwanta. Ciki muka koma muna ci gaba da haɗa kayan, nan take sanar da ni za a yi graduation na Khalil, ta ji Daddy na faɗin za shi tare da matar tasa. Babban damuwa na yadda Khalil zai dawo ya samu labarin rasuwar Mommy, kuma lokaci ɗaya ya samu wata matar a matsayin matar Daddy. Anya zai iya ɗauka kuwa? Na ce kada ki damu Mahanur, namiji ne shi, insha Allah ba zai shiga damuwa ba. Na san zai iya kulawa da kansa. An gama loda kayan ne duka a mota, muka shiga mota na, muna gaba suna baya har unguwar. Mahanur na ta korafin wai wurin yayi nisa sosai, amma sun yaba da tsarin gidan, akwai shuke-shuke masu ban sha'awa. Ana shiga da kayan ana shiryawa har maza suka kammala nasu. Fatima da Mahanur suka yi gyara yadda suke so, wuri yayi kyau sosai. Mahanur ce ta taya suka girka mana abinci mai sauƙi. Muka ci gaba ɗaya, sai na ce Mahanur ta raka ta su shiga makwabta su gaisa da mutane, sai su fito mu ajiye ta gida. Ba su jima ba suka fito, muka nufi gidan kamar kowane lokaci. Ba mu shiga ba, a waje muka sauke ta muka tafi. Zaman mu a sabon wurin cikin kwanciyar hankali muke yi, babu damuwar komai. Haka muke gudanar da rayuwar mu cikin rufin asirin Allah. Ƴan uwa, duk wanda ya samu labarin mun sayi gida sai ya zo taya mu farin ciki, har mai martaba, domin idan na sanar da su gaskiyar korar mu aka yi a gidan Daddy zai zama babban magana da rashin hankali. A satin da muka dawo unguwar mun sha 'yan zuwa ganin gida har mun gaji kamar ba za a lafa ba. Ana shiga sati na biyu shiru, kowa ya ɗauke ƙafa. Duba da yanayin unguwar sai muka yanke shawarar zan fara sana'ar POS saboda babu mai yi a wurin. Na kama babban shago haya ₦50,000, na zuba hannun jari akalla ₦500,000 a kamfanin MTN, na zama Momo agent. Aka bani POS da kuma SIM registration machine, sai na hada da sayar da layuka, charger, earphone, batir da dai sauran kayan waya. Sannan na bi dukkan matakan da ya kamata na bi domin kasuwanci na ya tafi yadda nake so. Cikin sati ɗaya na kammala komai, aka saka wa wuri suna Tima Communications. Addu'a aka yi da walima na buɗe shagon na fara zama, ina fita ƙarfe 10 na safe in dawo ƙarfe 6 na yammaci. Ganin wurin ya samu karɓuwa sosai ana cika, sai muka yi shawara da Fatima, tana yin kunun aya da zoɓo da donut tana kawowa ina sayar mata. Kuma alhamdulillah ana samun ci gaba, wasu har dare suna buga min gida za su tura ko kuma cire kuɗi. Sai na canja lokacin tashi muka mayar da shi ƙarfe 9 na dare. Idan Fatima ta gama ayyukanta a gida tare muke zama a shagon har lokacin tashi na yayi. Auren Mahanur ya rage sauran sati 2, lokacin duk an kawo lefe har ta koma wurin kaka Hajiya saboda gyaran jiki da sauran shirye-shirye. Cikin ikon Allah kuwa baban Suhail da matarsa suka ɗauki Mahanur aka tafi da ita showroom inda ta zaɓi irin furnitures ɗin da take so masu kyau da tsada, kuma ya cire kuɗin ya biya. Haka ma Uncle Nasir shi ma yayi nasa bajintar da Uncle Idris wanda matarsa ke fama da laulayi. Yadda Shamsiya ta so Daddy ya sakar mata ragamar komai na auren Mahanur ta yi facaka, sai aka samu akasin haka domin babu abin da yayi. Ta yi ta rawar kafa har ta gaji ta koma 'yar kallo. Tunda muka fara shagalin biki babu batun buɗe shago saboda mu ne kan gaba. Walima kawai aka gudanar saboda rasuwar Momi, sai ɗaurin auren Mahanur ta sha kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Haka su Fatima suka raka ta gidanta mai kyau wanda ya gaji da haɗuwa.
Dadi ganin an kammala biki lafiya, babu wanda ya bi ta kansa ko neman wani abu a hannunsa, sai ya ƙudiri niyyar ko ta wani hali sai ya salwantar da rayuwar mu gaba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade